Yanzu kuwa za mu leƙa sashinmu na jan hankali. Wato shi maganin mata abu ne da ya zama ruwan dare a wannan zamani. Duk kuwa abin da aka ce da shi ya zama ruwan dare, to lallai idan aka bincika dole akwai wata gaba da aka yi masa kwaskwarima ko gyaran fuska. To asali dai idan aka ce maganin mata, ana nufin wasu sinadarai da mata suke amfani da su domin gyara jikinsu tare da ƙarawa kansu ni'ima wajen gamsar da mazajensu yayin raya sunna. Sai dai amma kamar yadda na ambata ya zama ruwan dare a yanzu, yinsa ake yi barkatai yadda bai dace a yi ba, kuma mafi yawa masu amfani da shi ma bai dace su yi amfani da shi ɗin ba. Abin da zan so ‘yan uwana mata su gane shine kafin ki fara siyan waɗannan sinadarai barkatai kina amfani da su, ki yi ƙoƙari ki fahimci shin ke ɗin yaya jikinki yake, kuma menene zai fi dacewa da jikinki. Lalle mata da yawa suna tafka kuskure wajen shaye-shaye da sake-saken abubuwa a jikinsu ba tare da sanin shi me suke narkawa ba. Maza da dama suna ƙorafi an kai musu amarya tana nema tafi ƙarfinsu, domin duk iya ƙoƙarinsa wajen ya faranta mata rai sai ta nemi ta ƙure shi. Kun san me yasa hakan? Saboda gwaggwaninta sun ɗauki tsawon lokaci suna gabza mata magunguna, wai da suna ana tsima ta. Yana da kyau mu san cewa kowace mace da yanayin halittarta da Allah ya mata. Maganin da ya yi wa wance ba lallai ke ya yi miki ba. Haka zalika su ma mazan kowanne akwai irin buƙatarsa. Kun ga kuwa lallai don wance ta yi amfani da kaza ta gamsar da mijinta, ke kuma ba lallai ya gamsar da naki mijin ba. Sannan kuma iyaye mata mu sani cewa wannan tsimi da sauran abubuwa da ake bawa amare ‘yan mata ba dabara ba ce. Dan Allah dan Annabi a yi haƙuri, a batta ta je wajen mijinta a yadda Allah ya yi ta. Saboda kasancewa da ɗa namiji ma baƙon abu ne a wajenta. A bari ta fahimci yanayin halittarta. Idan har ta ga tana da wata matsala ko tana buƙatar ƙarin ni'ima ko makamantansu, to sai ta nemi shawara wajen su gwaggo su nuna mata yadda za ta gyara jikinta. Jan hankalin da muke so mu yi a nan shine mata a kula, a daina siyan kowane tarkace ana gabzawa a ciki ko kuma sakawa a farji. Yin hakan zai janyo miki wani ciwo da zaki kasa gane kanshi. Shin ko kun san cewa samun ni'ima a jikinki yayin saduwa daga zuciya ke zuwa ba daga wani magani ba? Ku biyo mu mako mai zuwa domin jin yadda abin yake. Domin yin tambaya ko bayar da gudunmawa a cikin shirin, za ku iya aiko da saƙon karta kwana a shafinmu na Facebook mai suna Freedom Radio Nigeria, ko kuma ku saurari shirin kai tsaye a shafinmu na yanar gizo www.freedomradionig.com. Kafin mu rufe shirin, ina sanar da cewa za a iya sauraron shirinmu na Daro Fatwa a Freedom Radio Dutse, waɗanda suma suna kan mita 99.5 ne, kuma a wannan rana ta Lahadi suke saka shirin da misalin ƙarfe 5 zuwa 5:30. Saboda yanayi na lokaci a daidai nan za mu rufe. A madadin mai kula da shirin Malam Kamilu Sami Zawa ciki da kuma Zainab Sabiu da ta tace shirin ya zo gare ku. Sunana Asma'u Dalhatu da na gabatar nake cewa mu kasance da ku mako mai zuwa insha Allah a wani sabon shirin na Daro Fatwa.